Yana da kyau a ce mu mata mun tashi mun nemi na kanmu, ko don tsananin rayuwa da ake fama da shi a yanzu, ko ba don komai ba, ko don mu tallafawa mazajenmu, 'ya'yanmu har ma da iyayenmu. Musamman ma a ce mazajen namu na da ƙananan ƙarfi. Amma fa wani hanzari ba gudu ba, mu fa mata muna da tamu matsalar.
Institute, Institute, Institute. Abu Yasir.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Shin me yasa maza da dama suke turjewa su kuma dage akan cewa matansu ba za su yi aiki ba? Ba kuma don ba sa son abin da za su je su samu ba, ko don su rufa wa kansu asiri. Amsar a nan ita ce, suna fita kuma suna ganin sauran matan da aka yarje musu su yi aiki ba sa kama kansu a matsayinsu na matan aure. Shi yasa suke ganin cewa ba za su bari a garin neman duniya a rasa lahira ba, saboda cuɗanyar da mata suke yi da mazajen da ba muharramansu ba a wajen aiki ya yi yawa, kuma hakan ba daidai ba ne a addinin Musulunci. To kar ku ji an ce wai matan aure, ba iya matan aure kaɗai ba, har ma da matan da ba su da aure. Kar mu ji cewa wai mu ba mu da aure. Ba iya matan aure kaɗai aka nufa da su kama kansu ba. Wannan duk saɓawa Ubangiji ne, kuma baya ɗaya daga cikin koyarwar fiyayyen halitta. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan saƙon jan hankali ne daga Abu Yasir tare da faɗakarwa. Ni ce Amina Bello Abbas, wadda a koda yaushe nake gabatar muku da wannan shirin.
Abu Yasir Institute makaranta ce kyauta don tallafawa al'umma, musamman ma waɗanda suke zaune a ƙasashen da ba na musulmai ba, kan karatun addini kai har ma da na zamani. A Abu Yasir Institute akwai ƙwararrun malamai masu koyar da Ƙur'ani, hadisi, fiqihu, tauhidi da tajawidi da sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu. Ilimi hasken rayuwa. Abu Yasir Institute, makaranta kyauta.